Shugaban Najeriya ya ce ya cire tallafin man fetur ne duk don saboda gyaran makomar goben matasa. Lakurawa sun yi ajalin mutane 13 a harin da suka kai garin Dede da ke ƙaramar hukumar Arewa ta jihar Kebbi. Ƙasar Algeria za ta raba raguna miliyan 1 ga talakawan ƙasar. Ga cikakkun labaran tare da ni Yohanasu MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wasu matakai da ya ɗauka bayan hawansa mulki, ciki kuwa har da na cire tallafin mai, yayi ne don makomar matasan Najeriya. Da yake magantuwa a wajen taron ƙaddamar da kwamitin shirye-shirye na matasan ƙasa a fadar gwamnatin da ke Abuja, ya ce canje-canje da sabbin tsare-tsaren da ake aiwatarwa ana tsara su ne don gyara tattalin arzikin ƙasar don amfanin matasan Najeriya, sakamakon su ne suka fi rinjaye da kaso 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar. Shugaba Tinubu ta bakin mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya ce matasa su ne abin alfahari a ƙasar, musamman idan aka ba da ƙaimi wajen gyara musu gobensu. Ya ce idan aka yi duba da yadda yawancin ƙwararru kan fannoni daban-daban ke barin Najeriya su tafi wata ƙasa, idan aka inganta tattalin arzikin ƙasa aka ba wa al'umma dama, ba za su damu da barin ƙasar ba. Ya ƙara da cewa duk wani matakai da tsare-tsare, hatta cire tallafin mai da ya yi, yayi ne don saboda su da makomar gobensu. Lakurawa sun yi ajalin mutane 13 a harin da suka kai garin Dede da ke ƙaramar hukumar Arewa ta jihar Kebbi a wani harin ramuwar gayya kan halaka shugaban Lakurawa Mai Gemu da haɗin gwiwar jami'an tsaro suka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A ranar Lahadin ƙarshen mako, ƙungiyar Lakurawa ta kai hari a yankin birnin Dede da ke ƙaramar hukumar Arewa ta jihar Kebbi da suka hallaka mutane 13. Ƙungiyar, wadda ta ƙunshi mutane daga ƙabilu daban-daban da suka haɗa da Hausawa, Fulani, Tuareg, Bare-bari da sauran ƙabilu, ta daɗe tana aikata ta'addanci a jihar Kebbi da kewaye. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi alkawalin amfani da hanyoyin fasaha na zamani domin inganta tsaro ga ɗalibai da malamai da makarantu a faɗin ƙasar. Da yake magantuwa, Sufetan 'yan sandan IGP Kayode Egbetokun, wanda ya samu wakilcin mataimakin Sufetan Janar AIG Ahmed Ammani, shiya ta ɗaya Kano, ya yi alkawarin a lokacin ƙaddamar da taron masu ruwa da tsaki kan tsaron makarantu a jihar Kano. Taron dai an yi shi ne kan haɗa kan al'ummomi da hukumomin tsaro kan inganta tsaro don kare harkar ilimi a faɗin jihar. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya bayyana shirinsa na sayo raguna da tumakai miliyan 1 domin yankawa a lokacin bikin babbar sallah mai zuwa da musulmi ke gudanarwa a duniya duk shekara bayan kammala ibadar aikin hajji. Wannan na zuwa ne bayan shekara 7 a jere yankin arewacin Afirka na fama da tsananin zafi da ƙarancin ruwan sama da ya haddasa lalacewar shukoki da tsadar dabbobi a Algeria, kamar yadda DW Hausa ta ruwaito. Mr. Tebboune ya umarci ministocinsa su ba da himmar sayan dabbobin domin sauƙaƙa wa al'umma matsalar da suke fuskanta ta ƙarancin nama da tsadarsa a ƙasar sanadiyar annobar fari da ta yi tsanani. A fagen wasanni kuma, Manchester United ta sanar da shirin gina sabbin filin wasa mai ɗaukar mutane 100,000, wanda ɗaya daga cikin mamallakan ƙungiyar Jim Ratcliffe ya ce zai zama filin wasan ƙwallon ƙafa mafi girma a duniya. Ƙungiyar da ke buga gasar Premier ta ƙasar Ingila ta yi nazarin ko za ta sake gina filinta na Old Trafford mai tarihi ko kuma gina sabon filin wasa a yankin. Sai dai a yanzu, United ɗin ta tabbatar da aniyarta na gina sabon filin wasa mai kujerun zama 100,000 a matsayin sabuwar Old Trafford. An samar da hotuna na yadda sabuwar Old Trafford da kewaye za ta kasance a ranar Talata a hedkwatar gine-ginen Foster Plus Partners na London, wanda aka naɗa a watan Satumba don tsara filayen wasanni. Manchester United ta ce filin na Old Trafford an yi aiki da shi a cikin shekaru 115 da suka gabata. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya ya ce ya cire tallafin man fetur ne duk don saboda gyaran makomar goben matasa. Lakurawa sun yi ajalin mutane 13 a harin da suka kai garin Dede da ke ƙaramar hukumar Arewa ta jihar Kebbi. Ƙasar Algeria za ta raba raguna miliyan 1 ga talakawan ƙasar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.